رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lallai godiya tana ga Allah, muna gode masa, muna neman gafararsa da taimakonsa, ko muna neman tsarin Allah daga sharrace-sharracen kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Lallai wanda Allah ya shiryar ba mai batar da shi, kuma wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah maɗaukakin sarki, ko mun shaida cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Hakika mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, kuma mafi kyawun shari'a ita ce shari'ar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mafi sharri da munin al'amari shine ƙagaggen abu a cikin addini, kuma dukkanin ƙagaggen abu a cikin addini shi ake kira bid'a, kuma dukkanin bid'a ɓata ce. Bayan haka, yan uwa musulmi na kusa da na nesa masu sauraronmu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin makarantar Ramadana, da kuma wannan tasha tamu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, shirin wato tashar Wisal Hausa TV, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a wannan makaranta tamu ta Ramadan, idan masu kallo da saurare ba su manta ba, mun koro bayani game da alaƙar wannan wata mai alfarma da Alƙur'ani, cewa watan Ramadan wata ne da ya kamata kowane mumini, kowane mutumin kirki, duk mutumin da yake so ya samu katangar ƙarfe tsakaninsa da jahannama, kuma ya samu hisabi mai sauƙi ranar gobe kiyama, to lalle ya yi ƙoƙari wajen raya wannan wata mai albarka, musamman dararen wannan wata, ta hanyar karatun Alƙur'ani da tuntuntuni a cikin ma'anonin Alƙur'ani da tadabburin Alƙur'ani da bincike a cikin Alƙur'ani da sauraron Alƙur'ani da kuma gabatar da darussa ko sauraron darussa na Alƙur'ani. Mun karanta a darasinmu na baya cewa yana da kyau musulmi ya zama cewa a irin wannan wata tunaninsa ba na me zai samu ba ne, a tunaninsa ya zama na shi me zai ƙaddamar, me zai miƙa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a matsayin bashi kafin ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ya biya shi. Babu shakka wannan wata garaɓasa ce, dama ce, wani yanayi ne wadda duk wani son neman aljanna to ya kamata ya yi iya ƙoƙarinsa wajen amfanuwa da wannan wata, ya ci ribar wannan wata ta hanyar kusantar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka faɗa a baya, na daga cikin siffofin da ya kamata musulmi ya siffantu da su a wannan wata shine karatun Alƙur'ani, ya yawaita sallah da Alƙur'ani, ya yawaita tilawar Alƙur'ani, ya yawaita sauraron Alƙur'ani, ta yadda zai wayi gari yana jin ɗanɗanon daɗin Alƙur'ani a zuciyarsa, yana jin kwaɗayi da sha'awa ta Alƙur'ani a zuciyarsa. Har muka kawo maganganu na magabata a darasinmu na baya cewa magabata na cewa duk lokacin da bawa yake so ya gane matsayinsa a wajen Allah Maɗaukakin sarki, to ya duba matsayin Alƙur'ani shi a wajensa. Tsakaninka da Allah, ka sawa Alƙur'ani lokaci a awa 24 da Allah ya baka? A rayuwarka shekararka 60, a shekararka 40, a shekararka 50, a shekararka 30, don Allah ka taɓa sauƙi Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe? In baka taɓa ba, ka taɓa karanta Alƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe? In baka taɓa ba, don Allah me ka taɓa yi wa Alƙur'ani na hidima? Menene tsakaninka da Alƙur'ani? To da haka lallai gwargwadon matsayin Alƙur'ani a zuciyarka, to shine gwargwadon Matsayinka a wajen Ubangijinka. In kana wulaƙanta Alƙur'ani, baka ɗau Ƙur'ani a karan komai ba, baka damu da shi ba, ka yi watsi da shi, ka yi jifan karan mahaukaciya da shi, to shi kenan ka sani cewa wannan wani matsayi ne naka kai ma a wajen Allah. Wannan ya nuna cewa matsayinka a wajen Allah da mutuncinka a wajen Allah to ba ma a zancen su, ballantana a same su. Allah ta'ala ya fi mana. Don haka yau insha Allah za mu ɗora akan wannan gaba ta alaƙa mai kyau da take tsakanin musulmi da Alƙur'ani, kuma musamman ma a wannan wata na Ramadan. Za mu ci gaba da wannan magana insha Allahu, muna masu neman taimakon Allah. Allah ya albarkace mu da raya azumummukan wannan wata na Ramadan. Allah kuma ya albarkace mu da jin tsoronsa da yi dominsa. Ya kuma uwa musulmi masu sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka, mu sani cewa magabata na ƙwarai sun tsayu a cikin watan Ramadana da karatun Alƙur'ani, suna yawaita karatunsa, kamar yadda za mu ji a darasinmu na yau har da misalai na yaya alaƙar take ne. Kaga dai dama Allah maɗaukakin sarki da kansa ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara, yana cewa: Shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. A wannan aya za mu ji Allah maɗaukakin sarki da kansa yana faɗa mana cewa shahar Ramadan, wannan wata na Ramadan, to shine allazi unzila fihi alquran, shine wanda fa aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. Allahu akbar. Sannan Qur'anin nan hudan linnas wa bayyinatin, ko kuma mai Alqur'anin nan shari'a ne ga mutane, kuma mai bayani ne ga mutane, min alhuda wal furqan, na dukkanin abin da ya shafi shari'a da kuma abin da ya shafi Alqur'ani. Malama suka ce, kaga yanzu a wannan aya Allah maɗaukakin sarki da kansa ya haɗa watan Ramadan da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Alƙur'ani. Har ma a wannan aya za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa ya zaɓi wannan wata ya zama watan Alƙur'ani. Ba ma wannan ba, akwai hadisi wadda isnadinsa malaman hadisi sukan ce isnadun ne la ba'asa bihi, domin yana da shahid wadda yake yakan ƙarfafa hadisin ya kai shi matsayi na hasan, ko kuma ya kai shi matsayin yani hasan li ghairihi. Wannan hadisi hadisi ne da ya tabbata cewa wannan watan na Ramadan ba iya Alƙur'ani kaɗai Allah ya saukar a cikinsa ba, cewa wannan wata na Ramadan shine watan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar daga baki ɗaya littattafansa zuwa ga annabawansa. Hadisin ya zo cikin Musnad na al-Imamu Ahmad, har ila yau hadisin ya zo cikin Al-Mu'jamul Kabir na Imamu Tabarani min hadisi daga hadisin Wasila bin al-Asqa, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya saukar da suhufi Ibrahim, ma'ana saƙon da aka bawa annabi Ibrahim an saukar masa da shi ne a dare na farko na watan Ramadan. Mu gane wannan kirgin, jama'ar musulmi, mu riƙa saurara. Yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce, manzo Allah sallallahu ya ce an saukar wa annabi Ibrahim suhuf ɗin shi ne a daren farko na watan Ramadan. Sannan wa unzilati Taurat li sittin qadin min Ramadan. Sannan a Taura kuma an saukar da ita ranar 6 ga watan Ramadan. Sannan wa unzila injil li 13 khalat min Ramadan, ranar 13 ga watan Ramadan ita kuma aka saukar da Injila. Sannan wa unzila Zabur, sannan aka saukar da Zabura li 18 khalat min Ramadan, a kwanaki 18 da suka wuce na Ramadan. Sannan wa unzila alquran, sannan an saukar da Alqur'ani wannan namu kenan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama li 24 khalat min Ramadan, 24 ga watan Ramadan. To kaga wannan hadisin Zai ƙara haskaka mana cewa ashe lallai watan Ramadan ba ƙaramin wata ba ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki, yana da martaba, yana da matsayi a wajen Allah. Don haka zaka ga cewa wannan wata yana da matsayi da martaba kuma a wajen dukkanin mumini. Yan uwa musulmi, mu sani cewa wannan hadisin yana ƙara nuna mana akan cewa lallai watan Ramadan wata ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da dukkanin littafansa a cikinsa. Ko da yake in an ce an saukar da littafi gaba ɗaya, ba ana nufin kamar yadda aka saukar da Attaura jumlatan wahida da makamantansu ba. A shi Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi lallai a dare ɗaya, kamar yadda Allah yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ai Lailatul Qadr ma'ana daren Lailatul Qadr ne da insha Allah za mu zo mu magana akan sa a cikin darussan da za mu yi a cikin wannan wata mai tarin albarka a wannan makaranta tamu ta makarantar Ramadan. Wannan aya ta zo cikin suratul Dukhan in ban manta ba. Allah ya tabbatar mana da cewa har ila yau cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, cewa ni Allah ni ne na saukar da wannan littafi a cikin wani dare mai albarka. Wani dare ne mai albarka? Shine Lailatul Qadr. Wani dare Lailatul Qadr? Shine dare mai albarka. Wannan alqadar a nan ba ana nufin kaddara ta rubuta kaddara ba, ya hada wannan sannan kuma ya ɗauki ma'anar mai kaddara na daraja da mutunci da matsayi. Ma'ana Lailatul Qadr dare ne mai daraja, dare ne mai mutunci, dare ne mai matsayi, dare ne wanda yake mai girman alƙadari a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ba iya nan ba, za mu ga cewa nasoshi da yawa sun tabbatar da wannan. Don haka ashe yana da kyau mu gane cewa wannan dare, amin wannan wata na Ramadan, to wata ne wanda ya kamata muhimmatu wajen neman aljanna a cikinsa. A haka nan ya zo a hadisin Ibn Abbas, hadisin Bukhari da Muslim, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wanda ya fi kowa kyauta a cikin mutane. Sannan mafi girman lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kyauta shine a cikin watan Ramadan. Me yasa? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka, wannan sahabi yake ba mu labari ya ce saboda a cikin watan Ramadan ne Jibrilu yake zuwa wajensa. Me yake zuwa yi wajensa? Dama yana zuwa ya kawo wahayi, amma wannan zuwan na musamman ne. Me yasa ya zama na musamman? Saboda yana zuwa ne su yi darasu na Alkur'ani. Tunda kamar da muka sani, ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban malaminsa kuma wanda shine malaminsa a wannan rayuwa shine wa? Shine mala'ika Jibrilu. Don haka mala'ika Jibrilu yakan zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi a kullum kwanan duniya da daddare a watan Ramadan, su yi karatun Alkur'ani, ya karanta masa Alkur'ani ya ji a cikin kowane dare na watan Ramadan har su sauke ainihin Alkur'ani ko kuma gwargwadon abin da ya samu na Alkur'ani. Ya ce da haka manzo Allah sallallahu ya kasance a wannan wata yakan zama mafi kyautar lokacin da yake kyauta. Ma'ana lokaci ne da yake bazal, yake buɗe arzikinsa, ya ba da sadaka, a yi kyauta, a bawa makiya, a bawa masoya, a bawa almu'allafat qulub. Ma'ana dai kyauta kurum ake ta yi a cikin wannan wata. Don haka yana da kyau musulmi ya zama cewa in mun ji an ce ga wata siffa ta manzo Allah sallama, to yana da kyau mu riƙa ƙoƙari wajen ganin cewa mun siffatu da wannan siffa gwargwadon hali. Dan mai magana yana cewa fatashabbahu wa lam takunu mithlahum, ai ku riƙa ƙoƙarin kamanci da mutanen kirki ko da ba ku zama irin su ba, domin yin kamanceceniya da su, a ce ma kayi kama da wane, ai abin alfahari ne, ai zaman lafiya ne, ai mutunci ne. Allah ta'ala ya gafarta mana. Don haka magabatanmu na ƙwarai tarihinsu ya cika da ƙoƙari da himma wajen riko da Alƙur'ani. Wallahi jama'ar musulmi, musamman ma a wannan wata mai tarin albarka. Shi yasa ya zabbata cewa al'imamu Ahmad ya yi magana da wasu daga cikin sahabbansa game da abin da ya shafi ainihin sallah cikin dare. Yake gaya masu cewa lallai lallai idan limanci kake yi, to shikenan ka riƙa jan mutane a hankali, saboda a ciki akwai masu rauni, kamar da ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum yana limanci to ya riƙa kula da mata da ƙananan yara da kuma mutane masu rauni. Watakila akwai waɗanda wallahi ba za su iya wannan tsewar ba. To a wannan babun to sai ka ga cewa tsewar sai ta zama an samu sauƙi a cikinta, ba kamar in a ce kai kai kaɗai za ka zauna a gidanka kai ba. Kaga dole sai kana la'akari, sai ana la'akari da bayan Allah waɗanda suke ba za su iya wannan tsewar ba. A bayan wannan, yan musulmi, a darasinmu ne har ila yau yana da kyau mu dan ba da misalin yadda magabata suke riko da Alkur'ani a cikin wannan wata, yadda suke karatun Alkur'ani, yadda suke riko da Alkur'ani, Yanda zukatansu suke liƙewa su mannewa Alƙur'ani ba don komai ba saboda neman aljanna. Shi yasa ya tabbata cewa Al-Aswad mutum ne wanda yake ya kasance idan aka ce Ramadana ya kama, aka ce wallahi kullum kwanan duniya sai ya sauke Alƙur'ani. Kaga kenan a kwana 30 ya sauke Alƙur'ani sau 30. La haula wala quwwata illa billah. Kuma jama'ar musulmi, waɗannan su ne mutanen da muke ta addu'a Allah ya haɗa mu aljanna tare da su. Don haka ashe wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Sannan haka nan An-Nakha'i shi ma haka aka ce yana aikatawa. Ya tabbata cewa a goma na ƙarshe shi kuma yakan keɓance shi da karatun Ƙur'ani, sannan kuma yakan yi sauka a duk kwana 3 a cikin watan Ramadan kuma kamancin wannan. Hakanan Qatada shi ma haka aka rawaito cewa a kowane satin duniya yana karanta Alƙur'ani ya sauke shi a kowane kwana 7 kenan kaga. Sannan ya tabbata cewa a Ramadana kuma, idan a Ramadana ne, ma'ana a wajen Ramadana ake magana fa shi Qatada, ina fata mun gane masu saurare. Qatada idan aka ce ba wa Ramadana ba ne to sati sati yake sauka, amma idan aka ce Ramadana ya kama to duk kwana 3 sai ya sauke Alƙur'ani, duk kwana 3 sai ya sauke Alƙur'ani. Sannan idan aka ce kuma goman ƙarshe ta shiga, to kowane dare na rayuwarsa za ka samu cewa baya iya haƙuri ba tare da ya sauke Alƙur'ani a kowane dare ba a cikin goman nan na ƙarshe. Haka na irin su al-Imam Zuhuri, haka nan su al-Imam Malik, duk da za mu zo mu ji a gaba na Imam Malik da makamantan dukkanin waɗannan malamai namu da magabata namu waɗanda suke malamai ne magada annabawa, za ka ga ba sa wasa da albarkar Ramadan kuma ba sa wasa da ni'imar da Allah ya musu da ya raya su zuwa Ramadana. Muna roƙon Allah mu ma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon raya wannan wata da ibada. Allah maɗaukakin sarki ko da ba mu irin su ba, muna roƙon Allah cikin karamcinsa da rahamarsa, Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da waɗannan bayan Allah a cikin aljannar Firdausi. A gaba ta gaba da za mu shiga a yau a wannan makaranta tamu shine gaba ta abin da ya shafi ƙiyamin laili, ƙiyamun laili. Ko abin da ya shafi ƙiyamun laili, to wajibi ne ka ga musulmi wato baya wasa da ƙiyamun laili inda musulmi mumini ne. Komai kankantar lokaci in aka ce ya sallar isha'i to zai yi ƙiyamun lailin nan ko da kwa raka'a 3 ce, ko raka'a 5, ko raka'a 7, ko raka'a 9, ko raka'a 11. Ya zama da dai yana da wata alaƙa mai kyau tsakaninsa da Ubangijinsa, yana ba wa Allah wani lokaci a cikin lokacin daransa. Kamar yadda ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan ba da shawara, yana gaya wani, yana ce masa, yana cewa sabansa, lallai alaikum bi qiyamil layl, ku rinka yin ƙoƙari wajen yin tsayuwar dare. Lallai tsayuwar dare nan tana da amfani domin tana kusantar da ku zuwa ga Ubangijinku, sannan tana sa a yafe muku zunubanku, sannan kuma wata dama ce ta samun lafiya da abubuwa da yawa wanda amfaninta ya fi ƙarin ambata. Za mu ga wannan hadisi ne da al-Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka rawaito, kuma Imam Al-Albani ya inganta shi cewa wannan hadisi ne ingantacce. Hakanan a lokacin da an ba wa manzo Allah sallallahu alaihi labarin Abdullahi bin Umar, wanda dukkaninmu mai saurare da masu kallon mu, Abdullahi bin Umar ba bako ba ne a wajen mutane. Da aka ba shi labarin Abdullahi bin Umar, sai manzo Allah ya masa magana, ya wata magana, ya ce a ni'imar rajul Abdullahi. Ya ce kai ma dalla da Abdullahi, ka Abdullahi mutumin kirki, law kana yusalli min al-layl, ina ma kuma ya dawo ya rinka sallar dare, ina ma ya zama mai tsayuwar dare. Ma'ana duk inda ka kai da tsoron Allah, duk inda ka kai da gudun duniya, duk inda ka kai da ibada, in baka tsayuwar dare to akwai wata asara da kai mai yawa. Shi yasa duk ƙoƙarin nan irin na Abdullahi bin Umar, duk irin tsayawa ta Abdullahi bin Umar wajen bin sunnar manzo Allah sallama, da aka samu ɗar matsala a tsayuwar dare, sai manzo Allah sallama ya ce masa ina ma yana tsayuwar dare. Shi yasa ɗansa Salim bin Abdullahi bin Umar yake cewa fa kana Abdullahi ba'da zalika la yanamu min al-layli illa qalila. Yace wallahi daga ran da manzo Allah sallama yayi wannan magana game da mahaifinmu, daga wannan rana ai mahaifinmu bai ƙara yin barci a cikin dare ba face barci ɗan kaɗan, domin mai girmama wannan shawara da shugaban halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Sannan ya tabbata cewa a cikin hadisin da Imam Al-Albani ya inganta cewa hadisi ne da Tabarani ne ya rawaito shi da Hakim duka sun rawaito shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin aljanna akwai wani gida, shi wannan gidan gidan ƙarau ne, gidan da daga wajensa kana ganin cikinsa, daga cikinsa kana ganin wajensa, ƙarshen daraja da matsayi. Sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, aka ce masa ya Rasulullah, Wannan gidan kuma na wane ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wasu sifofi guda uku. Na ɗaya ya ce liman atabal kalam, ga wanda yake kyautata magana, baya bakar magana. Ba a ce yan uwanka ma sun maka shaida wannan ya buɗe baki sai bakar magana, sai zagi, sai tsinuwa, sai cin mutuncin mutane, sai gulma, sai wulaƙanta jama'a, sai hasada ga waɗanda Allah ya wani ima. A'a, wanda zai samu irin wancan gida a gidan aljanna shine wanda maganarsa ta yi daɗi. In ya buɗe baki zai magana kamar da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ballantana me a watan Ramadan. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya buɗe baki to kar ya magana in ba alheri bace. In ko ba alheri bace to ya barta kawai, ya shiru abinsa, Allah ba zai kama shi da wannan magana ba tun da bai yi ta ba. Sannan siffa ta biyu wanda zai sami irin wannan gida shine darasinmu na biyu kenan a wannan wata mai tarin albarka, shine wanda ya ciyar da abinci, wanda bai yi rowar abinci ba, ba rayuwar kwatas ba, a'a daga kai sai 'ya'yanka, a'a rayuwar GRA daga kai sai 'ya'yanka, ba wani gwaggo, ba wani baffa, baka taimaki kowa ba da kai sai 'ya'yanka. In aka yi bako ma matar gida tana bakin ciki tana hasada, wani zai ci arzikin gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sannan da kuma mutumin da mutane suna can suna barci, shi ko ya tashi yana tsaye a gaban ubangijinsa yana neman aljanna. Kaga don Allah jama'ar musulmi, musamman a wannan wata kwana 30, ai ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga mun nemi aljanna nan da gaske domin neman gafarar Ubangijinmu, domin neman yardarsa. Sannan gaba ta gaba da za mu matsa yau shine maganar abin da ya shafi tsewar kuma shi Ramadana. Yanzu kaga mun yi magana akan qiyamul laili ne ko? Qiyamul laili kawai tsewar dare. To tsewar daren zaka ji in ne magana sai in ce maka ballantana kuma Ramadana. A'a ina ma kuma da Ramadana. A'a ballanta, to yanzu kuma Ramadana ita kadai in ka ɗauke ta sai ka ga shari'a ta yi maganganu masu yawa akan abin da ya shafi tsewa da kuma raya dararruka na Ramadana. Domin kamar da muka sani, Ramadan dararrukansa sun fi kowane dare albarka a rayuwa. Yau babu wani dare da ya fi dararruka na Ramadana albarka a cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki na abin da ya shafi dare da wuni. Shi yasa al-Imam Ibn Rajab Allah ya ƙara masa yarda yake cewa mu sani cewa shi mumini da kake gani yana abubuwa guda biyu suna haɗuwa gare shi a watan Ramadan. Ma'ana duk mumini to akwai abu guda biyu da suka same shi a duk watan Ramadan. Abu na farko shine ya yi jihadi a kan zuciyarsa a cikin wuni, ya haƙura da cin abinci, ya haƙura da sha, ya haƙura da sha'awa. Ko da ya ɓuya ya shiga banɗaki ba zai ɗau ruwa ya sha ba, ko da ya ɓuya ba kowa a gidan shi kaɗai ne ba zai ɗau abinci ya ci ba. Me yasa? Saboda imaninsa da Allah da kuma kusacinsa da Allah Maɗaukakin sarki da kuma imaninsa da muna muraƙaba tsakaninsa da ubangijinsa. Sai ce jihadin wannan na wuni kenan. Sai ce amma jihadi kuma na dare wanda da daddare ake yi shine ya yaƙi zuciyarsa daga barci, ya tsaya tsewar daka domin neman aljanna, domin neman gafarar ubangijinsa. Shi yasa babban mujimin malami, shehu malami Sheikh Al-Usaimin, Allah ya kara musu yarda, yake cewa sallar dare a watan Ramadana tana da falala, tana da ƙari akan sallar dare a wajen Ramadana. Ma'ana sallar dare a cikin watan Ramadan to daban take da yin sallar dare ba a watan Ramadana ba. Yace domin manzo Allah sallallahu alaihi da kansa yana cewa duk wanda ya yi tsayawar Ramadana yana mai imani, yana mai nema a wajen ubangijinsa na gafara, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, to Allah ya alkawari za a gafarta masa zunubansa da ya gaba ɗaya a rayuwarsa, ba na shekara guda ba, duk zunubin da ya a rayuwarsa ubangijinsa ya alkawari zai yafe masa. Wannan hadisi na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Don haka al-Imam Ibn Usaymin ya ci gaba da cewa tsewa a watan Ramadan ya haɗa sallolin nan da ake yi tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare. Ma'ana tsewar Ramadan kar ka ɗauka a sai an kai sallar ƙarshen dare, a'a ko sai an kai shi nisful layl, a'a tun daga awwalul layl, tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare lokaci ne mai yalwa wadda mutum zai yi sallolinsa. Kuma da wanda ya salla a farkon dare, da wanda ya salla a tsakiyar dare, da wanda ya ɗau sallar sai ya kai ta ƙarshen dare, dukkaninsu mai suke, dukkaninsu sun raya waɗannan darare, kuma ana wa kowa fatan Ubangiji Allah ta'ala ya karɓa masa. Ashe irin masallatanmu da aka saba a Najeriya misali, wadda zaka ga cewa da an zo an yi sallar isha'i, an yi sallama, an gama addu'o'i, sai a miƙe kuma sai a zo a yi ashirin.
Madalla, Allah ya karɓa mana. Ita ma wannan sunanta qiyamul laili, ita ma sunanta tarawihi, ita ma sunanta ashiyan a yaranmu. Wanda suka jinkirta suka kai ta tsakiyar dare, duka haka ne. Wanda suka jinkirta suka kai ta ƙarshen dare, duka haka ne. Duka dai abin da ake fata shine mutum ya samu ya yi wannan tsewa da daddare wacce take tsakaninsa da ainihin ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yana da kyau musulmi mu yi ƙoƙari wajen yin tsewar dare, mu yi ƙoƙari wajen neman gafarar Ubangijinmu, mu yi ƙoƙari wajen neman afuwar Ubangijinmu, mu yi ƙoƙari wajen daidaitawa da Ubangijinmu ta hanyar yi masa dukkanin abin da yake so da kuma ta hanyar ainihin neman gafararsa Allah Maɗaukakin sarki. Muna roƙonsa Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, wallahi na daga cikin siffofi da ya kamata mu tsayu a kansu shine abin da na faɗa ɗin nan a farkon darasinmu na yau, shine riƙo da Alƙur'ani da yawaita karatunsa. Kaga kamar yadda muka faɗa a baya a farko-farko, an samu cikin magabata masu sauke ƙur'ani kullum dare kamar yadda muka bayani. An samu masu saukewa duk kwana 3, an samu masu saukewa duk kwana 7. Kai, an samu cikin magabata kamar misali musamman Imam Malik bin Anas, wanda in aka ce Ramadana ya kama to ya daina karatun hadithin ma, ya daina komai, sai kuma ya zo ya kama Alƙur'ani ya riƙe shi tamau. Wallahi ba ka ba raba shi da Alƙur'ani. Dama fa ba a watsi da Alƙur'anin ba, dama ba a ajiye Alƙur'anin ba, amma daga ran da aka ce yau an ga wata, in a Najeriya kake misali, in sarkin garin ku ya buga bindiga kowa ya ji cewa an ga wata, a'a, to daga wannan rana da Maluku ne ya ji wannan bindiga, to daga wannan rana ba maganar karatun fikihu, ba maganar kaza, wallahi zai kama Ƙur'ani ya kankame shi sai ƙarshen wata kuma sannan a dawo a ci gaba da sauran karatutuka. Allah ta'ala ya gafarta mana. Da haka duk darussa an rufe, duk wasu mawdu'ai da ake an rufe, wasu lakcoci an rufe. Yanzu me za a yi? Shine karatun Alƙur'ani, shine jin Alƙur'ani, shine tsewar dare, shine zikiri, shine ambaton Allah. Hakanan ya tabbata cewa As-Sufyanu Thauri, ɗaya daga cikin magabata, shi ma idan watan Ramadana ya kama yana barin duk wata ibada da yake yi a wajen Ramadana, ya dawo kurum ya rungumi karatun Alƙur'ani. Hakanan su Aisha da makamantansu dai. Ma'ana watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani, wata ne na tsewa da Alƙur'ani. Sannan wa musulmi, har ila yau dai na daga cikin abin da ya kamata mutum ya lazumta a cikin watan Ramadana gaba ɗaya, musamman dararrukan ƙarshe na watan Ramadana, shine ya sani cewa a cikin wannan kwana 10 na ƙarshe a nan ne ake samun daren Lailatul Qadari. Ƙwaratin yanzu mu fara shiri a kansa, mu roƙi Allah, Allah ka ba mu ikon tsewa a cikin wannan dare in Allah ya raya mu zuwa wannan dare. Allah in ka raya mu cikin wannan dare, Allah ka karɓa mana addu'o'in da za mu yi a wannan dare. Wato mumini ya yi ƙoƙari da kwaɗayi na gaske wajen neman dacewa da bautawa Allah a cikin wannan dare. Da haka duk mutumin da ya dace da bautar Allah a cikin daren Lailatul Qadari, to Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa ko me yayi wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki ranar ya yafe masa. Sannan kar mu manta a cikin goman ƙarshen nan, a cikin su ne ake itikafi, ake khulwa, ma'ana a bar duniya, a ƙauracewa duniya gaba ɗaya, a tafi wajen Ubangiji, a je a tare a ɗakin Allah, a gana da Allah, a haƙura da duniya, a haƙura da tunanin duniya, a haƙura da mata, a haƙura da 'ya'ya, a haƙura da kalle-kalle, a haƙura da komai, a koma makwabtaka da Allah Maɗaukakin sarki, a koma ɗakin Allah, a zauna ana neman yardar Ubangiji, ana neman gafararsa. Sannan 'yan uwa musulmi, kan mu manta a cikin wannan dai har ila yau bayi na gari suke kwaɗaituwa da bautar Allah ta gari, bayi na gari suke kwaɗaituwa da ƙasƙantar da kai, suke ƙasƙantar da kansu, suke yin tazalluli, suke nuna su ba kowa ba ne gaba ga ubangijinsu, ba gaba ga wani ba. A'a, zallulin musulmi mumini yana yi ne gawa, yana yi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramar ni'ima bace, wannan ba ƙaramar martaba bace, wannan ba ƙaramin matsayi ba ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa na daga cikin falalar wannan wata shine abin da na yi ta bayani a baya na maganar abin da ya shafi ƙiyamun laili. Mutum ya zama ya yi haƙuri da wajen tsayuwar dare, ya zama yana sauraron Alƙur'ani, musamman a wannan zamanin namu.
In satellite ce da kai, ka san lokacin da ake program a tashoshi, to ya kamata ka ware lokacin da zaka je ka kamo Saudi Qur'an, ka zauna ka ji Alƙur'ani ya ratsa ka malam, ya shiga jikinka, ka ji daɗi, ka sha giyar Alƙur'ani, Ƙur'ani ya bugar da kai, ka ji daɗi, ka samu nutsuwa. Yau ga ka kana jin maganar Ubangijinka. Allahu akbar. Wallahi jama'a, ba mai jin daɗin maganar Ubangijinsa in ba wanda ya imani da Allah ba. Bayan wannan, sannan yana da kyau a cikin wannan wata mutum ya zama mai tafakkuri ne, mai yin tunanunuka ne game da abin da ya shafi ayoyin Allah, ba kawai jin Alƙur'anin ba. Kullum malaman mu kan yi mana magana akan cewa mu riƙa iya ƙoƙarin mu wajen ba iya jin Alƙur'anin ba, a'a, har da me, har da kuma fahimtar wanne saƙo wannan ayoyi da muke saurare suke gaya mana. Kamar yadda mu manta ba, ina ga a darasinmu na ɗaya ko na biyu na wannan wata na yi mana tsokaci akan cewa in Turanci kake ji, ka je ka sai Ƙur'anin Turanci ka riƙa karantawa, bawan Allah. In Hausa kake ji, akwai Ƙur'anin Hausa, ka je ka sai Ƙur'anin Hausa ka riƙa karantawa, kana jin ma'anoni, kusacin ma'anonin maganganun Ubangijinka. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sannan a cikin wannan wata mai albarka dai ya kamata bawan Allah ko a ina yake ya zama cewa ya riƙa ɗan kwatanta, kamar yadda na ɗan fara magana a baya, ɗan yin doguwar sallah haka. In ba za ka da haddar Alƙur'ani, ya tabbata cewa limamin na Aisha yana riƙe Alƙur'ani a hannunsa ya mata sallah. Don haka malamai sun yi ba da fatawa cewa ba laifi ba ne, magabata ya tabbata suka riƙe Alƙur'ani suna sallah. Kai ma in dai ba Allah ya kiyaye an shekara 40 ba izu 40 ba kalma 40 ba harfi 40. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane su wayi gari sun shekara shekaru a duniya, amma wallahi in ka ɗauko Ƙur'ani ka ce karanta ba zai iya ba. To shikenan, sai ka je ka bi limamai a masallaci. Insha Allahu a wani lokaci na gaba ai za mu zo mu je wai ita ƙiyamu Ramadan, ita sallar nan ta tahajjud, ko kuma in ka kira ta da suna ashiyan, ko in ka kira ta da suna tarawihi, wai wannan sallah yinta a gida ne mafi falala, ko ku a'a mu zo mu haɗu a masallaci mu sa limami shine mafi falala? Wannan da waninsa insha Allahu yana cikin abubuwan da a nan gaba kaɗan za mu zo mu tattauna a kansa. Kuma muna fatan abin da muka faɗa daidai a wannan haɗuwa tamu Allah ta'ala ya karɓa mana, abin da yake na kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana, kuma ya sa aljannar Firdausi ta zama makomarmu. Amma dai a koda yaushe muna kira ga jama'a cewa su a nutsu, a yi amfani da wannan rayuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu a cikin wannan wata mai albarka. Mu yi ƙoƙari mu amfana da wannan wata mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan wannan wata ya kama yana naɗe shimfiɗarsa musamman a goman ƙarshe, domin barci ya ƙare, yanzu me ake nema? Za a tafi kuma kusa da Ubangiji. Dama a kusa ake, amma ma'ana magana ce ta malaman Larabci, ko ma'ana za a koma makwabtaka da Allah, a koma masallaci, a je a zauna. Me ake nema? Gafara. Me ake nema? Yardar Allah. Me ake nema? Aljanna. Me ake nema? Nisanta da wuta. Ya bawan Allah, Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ta'ala ya sa aljanna firdaus ce makomar mu. Allah ya ba mu ikon tsayuwa a wannan wata, tsayuwa mai albarka. Allah ya ba mu ikon tsayuwa a wannan wata, tsayuwa wacce take domin Allah. Allah ya albarkace mu da ikhlasi, Allah ya albarkace mu da yi domin Allah. Da wannan nake cewa a madadin wannan tasha mai tarin albarka ta Wisal Hausa TV da kuma wannan shiri namu da wannan makaranta tamu ta makarantar Ramadan, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.